Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 20 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, ba kasala ba gajiyawa, muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa mu nisance ta. Ƙilu tana son ta jayo bau. Sakamakon wannan zagaye da Lamine Zeine da tawagar da ke ruha masa baya kenan suna yi da takim takim a birnin Tehran, abu ne wanda ba abin mamaki ba zakara ya tono wuƙar yankan shi. Saboda akwai yiwuwar tattauna batun ƙarfen uranium na jamhuriyar Nijar da ake son a saida ma ƙasar Iran. An yi wani lokaci wajejen shekara ta 2000 da aka samu bayyanar wasu rahotanni da suka samo tushe daga ƙungiyar leƙen asiri ta ƙasar Italiya cewa wai za ta saida ma ƙasar Iraki ƙarfen uranium domin taimaka mashin nukiliya. To ga lokacin nan ƙura ta muske ta tashi, zamanin jagorancin George W. Bush ne. To Allah dai ya gyara, sai da wasu ƙungiyoyin leƙen asiri na ƙasar Faransa suka hito suka ƙaryata wannan labari. To ko yanzu ana cewa ba banza ba Lamine Zeine ya ja tawaga, ana tunanin cewa wannan uranium na Imuraren wanda aka ce ma'aikatar Orano ita ke da alhakin tono shi. Yanzu ba abin mamaki ba ne su yi wannan magana da ƙasar Iran. To kenan nan wurin ma wata ƙaramin magana tana shirin tasowa. Saboda ƙasar Iran kowa ya san da akwai tsama tsakaninta da Hajiya Babba. Iran tana ta hizge-hizgen sai ta mallaki makamashin nukiliya. Ganin irin abin da ke faruwa a birnin Gaza da kuma abin da ke faruwa a Ukraine. Saboda idan aka yi nazari a siyasance, kullum manyan ƙasashe suna neman kwabai su yi amfani da shi domin su zartar da wasu bukatu irin nasu. Ba abin mamaki ba ne babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da kwambagani nai su shayo ma mutane wata ƙaramin magana. Inda waɗanga ƙasashe fa da an ce ga wata ƙaramar ƙasa wadda take son ta raɓu da su, sai kaga Hajiya Babba ta zaburo tamkar an watsa ma wuta isansu. Nijar za ta kai labari, ta iya jima da hushin Hajiya Babba, ko kuma kaka abin yake. Akwai wata magana da jaridar nan wadda ake kira da suna L'Autre Républicain ta ambato, akwai yiwuwar ƙulla dangantaka tsakanin Iran da jamhuriyar Nijar domin Iran ta wadata Nijar da wasu mayya-mayyan injina masu samar da wutar lantarki, ganin irin mawuyacin halin da kamfanin gidan wuta Nigelec ya shiga sakamakon taɓarɓarewar samun kuɗin shiga da kuma bashi da ke son ya yi mai katutu a dalilin katsewar wutar lantarki daga makwabciya tarayyar Najeriya. Sa'an nan kuma tuni an gani bisa kafofin sada zumunta na zamani wasu 'yan jarida na ƙasar Iran sun fara rubuce-rubuce da wallafe-wallafen cewa ƙasar Iran ta goyi bayan waɗannan sojoji, kuma ma tana gayyata su akan su yi ƙoƙari a kori sojojin ƙasar Amerika. Wannan na daga cikin abubuwan da ke tada ma Hajiya Babba hankali da zaran an ce ga wata ƙaramar ƙasa abin murtsikewa tana kusantar ƙasar Iran. Saboda haka ne muke kwaɗi da babban murya, babban dogarin kwa da shugaban ƙasa da kai da wanga firaminista bakan gizo, ku yi hankali wajen tsokane-tsokane, gar ku je ku tsokano mana wata fitina. A ɗaya ɓangare kuma abin yana ba da mamaki idan aka ga ƙasa makamanciyar jamhuriyar Nijar da wasu sojoji suka zo suka karya lagon demokaradiyya.
Ta hanyar yin garkuwa da zaɓaɓɓe kuma halaltaccen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda aka zaɓa a demokaradiyyance ya jagoranci ƙasa cikin gaskiya da adalci tsawon wa'adi na shekaru 5, ana yin garkuwa da shi da iyalin shi da kuma wasu daga cikin makarraban gwamnatin shi ma'abuta demokaradiyya. Wai an kafa hujjar cewa an yi hakan ne domin taɓarɓarewar tsaro da kuma handama da babakere. To yanzu abin sai ana gani kamar an aza ba daidai ba. Yoha ita ƙasar Iran, gar amince cewa watanni 6 da suka wuce da gwamnatin Amurka ta yi wani bugu a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar Ayman al-Zawahiri. An ga ƙasar Iran kamar ana zarginta da ba da hannu da kuma tallafi da 'yancin walwala ga wasu mayya-mayya gasum-gasum na ƙungiyar Alƙa'ida da sauran 'yan ta'adda, wanda wasu suka gani kamar ma Iran ko don ta ba Amerika haushi ta mai da kanta kamar wani sansani ko kuma gawo matattarar tsuntsaye. Hukunci kuna yaƙi da ta'addanci, kuma ƙasar ga an ce ana zarginta da ɗarme mu waɗannan mutane da kuke yaƙa gindi, waɗanda sanadiyar hare-haren ta'addancin da suke ka cikin ƙasar mu ta Nijar mun rasa jami'an tsaro, sojoji FDS har ba iyaka, mun rasa fararen hula, da yawa daga cikin mutanenmu sun rasa matsugunne saboda an hana musu zama cikin garuruwansu na ainihi. Tattalin arzikinmu ya taɓarɓare, ƙasar mu ga ta nan abin ya lalace, ya taɓarɓare. To yanzu kakane za a kwatanta ma mutane wanga abu? Magana da 'yan boko suke cewa wanga abu ai shi ake ce ma deux poids deux mesures. Raɗaɗin takunkumin karya tattalin arziki ne ya kai musu karo, ko kuma kakane abin yake, ko kuma a'a, abin gane da ake cewa wanda uwa ta ta kwaɗa rijiya shi ho baya ganin tsadar giya, ko kuma suna yin abin da ake ce ma duk ɗai matacce ya kare ga wuya, ko kuma ta banjama banjam, saboda su sun san tasu dai ta riga ta ƙare, ƙasar dai sun kai ta sun baro, kuma sun tabbata da ba su iyawa. Ko kuma wannan abu da waɗannan sojoji suke son su yi a matsayin sabon salo geme ga kafaɗa, ba mu san yadda za ta kayawa ba tsakaninsu da Hajiya Babba, ganin cewa bayanai sun fara hitawa iri-iri, kala-kala. Na a ɗaya ɓangare mutanen Iran sun fara rubuce-rubuce na cewa sun goyi bayan sojoji su ma yi ƙoƙari su kori Amerikawa. Nan a ɗaya ɓangare an gani Hajiya Babba ta fara fitowa tana ɗumi ta hanyar bakin sakatariyar da ke kula da hulɗa da ƙasashen Afirka, cewa da Molifi, inda ta nuni jamhuriyar Nijar da 'yan yatsa. Shin Nijar ta iya rabon kwaɗan mayya-mayya gasum-gasum tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika da kuma sauran ƙasashen yammacin duniya, ko kuma kaka abin yake? To shi dai fatanmu ga jamhuriyar Nijar ta zama ita ce asanadiyar kunnuwar wutar fitina tsakanin waɗannan ƙasashe, waɗanda kowane daga cikinsu daman yana neman kwabai. Ita fa Iran ta lashe takobin cewa duk radda ta mallaki makamin nukiliya, to Isra'ila sai dai a yi wata ba ita ba. Amir Taher wani babban ɗan jarida ne na ƙasar Iran, kamar yadda muka ga muku. Ya ce Iran ta ba da goyon baya ga waɗannan sojoji kuma tana kira akan su kori Amurka, kai za su ma turo mayya-mayyan malamai su zo su gudanar da ilmantarwa da wa'azi da waye kanuwa al'umma akan tafarkin addini. Mu dai fatanmu Allah hidda a'i ga rogo, in ma bata ci riba ba, to ta yi ƙoƙari ta mai da 'yan kuɗinta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.